Ba a faɗa aljanna, ba tashin hankali, ba fitina, ba faɗa, ba ƙiyayya, ba keta, ba kashin haushin kowa aljanna, saboda tsananin zaman lafiya aljanna. Wa nazana ma fi sudurin min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Saboda haka aljanna gidan zaman lafiya ne. Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah ya ce aljanna gidan zaman lafiya ne, ta tabbata ga waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, kuma Allah shine majibincin su. Saboda abin da suka aikata, Allah zai ba su aljanna gidan zaman lafiya. Saboda haka idan ka yi ƙoƙari don Allah subhanahu wataala, to Allah ta'ala zai nuna maka hanyoyin zaman lafiya waɗanda za su kuɓutar da kai daga samun azaba duniya da lahira. Sa'annan kuma za su isar da kai ranar alkiyama zuwa gidan zaman lafiya, gidan aljanna. Wa huwa al-ilmu bil haqq, shine sanin gaskiya, wal amalu bihi, da kuma yin aiki da gaskiya. Menene hanyoyin gaskiya ne? Shine ka san gaskiya. Hanyoyin zaman lafiya, ka san gaskiya kuma ka yi aiki da ita. Ita gaskiya ana sanin ta ne ba dan kawai in riƙe ta ga kaina ba, dan in hito da ita in yi aiki da ita. A wurin bature, a wurin masanin ilimin zamani, idan kana da ilimi cikin kanka bai hito kararrawa, aikin banza ka yi.